Yan uwa, duk wanda aka sa shi a gaba, ma'ana aka yi mummunan nufi a kansa, ko na cutarwa ko na zalunci, ko kuma an yi wannan nufin domin a sa shi cikin wani ƙangi na damuwa ko na wahala. Kana so Allah ya lalata wannan zancen, ya lalata wannan nufin, ko ga hukuma ko ga wa'yansu macuta ko wa'yansu azzalumai, ma'ana sun saka gaba. To har kana so ka tsere musu da tserewan Ubangiji, ka tsere musu ta hanyar Ubangiji, ka tsere musu da ƙarfin ayar Ubangiji. Allah ya tserar da kai da ƙarfin ayansa, kai ka nemi gudumawansa, shi kuma dama ayan na Allah ne. To abin da ake karantawa, za ka karanta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, domin Allah ya lalata wannan batu nasu, ya lalata wannan abin da suke nufi a kanka. Ko menene, ko wani irin sani ne, ko wace irin zalunci ko mugunta aka yi niyya kuma aka yi shiri a kanka, Allah zai lalata shi. Wannan sahihun mujarrabin yake. Sannan kuma in har abu aka sa gaba, kaga abubuwan baya ci gaba, kuma ba a samu nasara, ko addu'a kai baya yi, to koma wa in ya kadu, a rubuta ma wa in ya kadu 41 kwana uku, 121 kenan zai koma. In har an yi ma, kana sha, ana shafa jiki da safe da daddare, lokacin da za a kwanta, da safe an tashi a shanya sauran. Albarkan manzan Allah, duk abin da ka roƙa ko ka sa gaba, Allah zai ke taimakon ka kuma za ka ke samu. Wannan sahihun mujarrabin yake. Sannan kuma ɓangaren neman kusanci da Allah wanda zai sa ma imani, ka ji kana da imani kuma kana da tausayi kuma kana taimakon waɗanda ba su kai ka ba, ko baka da abin da za ka taimaka, abin da ka samu komai kashinsa ka taimaki waɗansu da shi. A duk bayan sallan farilla ake karanta sabbi. A wannan halace hadisul gashiya, ana karanta kafa ɗaya duk bayan sallan farilla. Allah zai sa ma imani, sannan kuma ya ƙara kusanta ka gare shi, albarkan sayyidul wujudi. Sannan kuma in har ana so nan ma ɗin a haɗa wata abun da ba za ta yiwu ba, ana karanta tahsibunahum jami'a wa qulubuhum shatti, tahsibunahum jami'a wa qulubuhum shatti, ana karanta shi lazimin sa 1111. Sannan wancan wa qadimna da na faɗa, shi ma 1111. In za ka yi adadin kwana uku, ba abin babu ta hanyar da ma yake tasiri kamar ka shafa alƙalin goma. Ka shafa alƙalin goma, wannan za ka ce kamar na baka wani rekod ne akan wannan sabga. Domin kowaye, komin mulki, komin sarauta, komin alƙalanci, komin girman mutum a kanka, in ya ce zai yi, ka ce masa ba zai yi ba. Ka koma ka je ka ɓata dare a kansa domin ka samu nasara. Ba a suna, ba a samun nasara ko ɗaukaka sai an ɓata dare da rana domin Allah ya ƙarfafa ma gwiwa kuma ya sama ma nasara da ƙarfin gwiwa a kan lamari. Duk abin da za ka yi, ka kasance mai nasara da ƙarfin gwiwa, sai ga Allah na taimakon ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sannan kuma jama'a, a kasance mutum ya kasance mai sauƙin rai, mai sauƙin lamari, sannan kuma mai sanyin rai. Wa man afa wa aslaha wa ajruhu ala Allah. Wasbiru ma sabaruka illa billah. Wa jazau bima sabaru jannatan wa harira. Wannan haka yake. Wasbir inna Allaha ma'as sabiri. Sannan shi Ubangiji majibantin al'amura ne, majibantin roƙo ne. Duk wanda ba roƙon Allah, Allah baya san shi, baya san wanda baya roƙon shi. Yana da abin da zai bamu, shi yake da abin da zai bamu, yake da shi, yake da shi, shi da ba kashewa zai ba, zai bamu, zai bamu kowane iri, ko me muke so. Qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman, ud'uni astajib lakum, wa iza sa'alaka ibadi. Duk ga ayoyi nan, wanda ya ce a roƙe shi zai bayar, a roƙe shi zai bayar. In ka roƙi Allah ka ga ba ka samu, kawai baka roƙa ba ne. In kuma ka roƙa to akwai, ka ga baka samu ba, akwai abu da yake akwai a ƙasa. To Allah ka ba mu sa'a, Allah kuma ya amsa mana dukkan wani roƙonmu da wani abin da muke nema a wajen Ubangiji. Ubangiji ya tai mana shi. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wala hawla wala quwwata illa billah.